Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Donald Trump na Amurka ya ci ciki shugaban babban bankin ƙasar Jerome Powell da ya zarga da nuna nawa da rashin ƙwarewa a ɓangaren rage kuɗin ruwa. Ana gudanar da taron tattaunawa a birnin Paris tsakanin gwamnatocin Turai da Amurka kan duba yiwuwar cimma zaman lafiya a Ukraine. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da daidaita alakar ta ta diplomasiya da Nijar bayan shafe tsawon lokaci na zaman tankiya bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Bazoum Muhammad.
Tunda Allah ya haɗa mu, Nijar ba za ta iya kwashe kayanta ta bar makotaka da Najeriya ba. Haka zalika Najeriya ba za ta iya kwashe kayanta ta bar makotaka da Nijar ba.
Za mu ji yadda 'yan Nijar ɗin suka karɓi wannan sulhu. A Najeriya masu fafutuka sun nuna takaici da damuwa kan rashin dokoki masu tsauri da za su hukunta masu cin zarafin mata a manyan makarantun ƙasar.
Gobe 'yarka ko ƙanwarka ko 'yarki ko ƙanwarki ce za su zo wannan guri. So idan aka bar guraren a lalace, ba wanda zai samu kwanciyar hankali ya bar wani nashi a cikin irin wannan tsari da ake ganin cewa ana cin zarafin ɗalibai.
Za mu yi sharhi kan wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaran Turai, amma duka sai bayan Aisha Shariff Baffa ta gabatar da labaran duniya.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya soki shugaban babban bankin ƙasarsa Jerome Powell, inda ya zarge shi da kasancewa mai nawa da rashin ƙwarewa a ɓangaren rage kuɗin ruwa. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban ya yabi babban bankin tarayyar Turai wanda ake shirin rage kuɗin ruwa a karo na 15 a yau Alhamis. Sannan ya ce ya kamata ce Mr. Powell ya jima da rage kuɗin ruwa.
The president wants the Federal Reserve to cut the cost of borrowing.
Wakilin BBC ya ce yana son kuɗaɗen ajiyar Amurka ya haifar da rage kuɗin ruwa na rance, wani abin da zai haifar da ci gaban tattalin arziki. A jiya Laraba, shugaban babban banki ya gargaɗin cewa tsawon haraje-haraje zai iya haifar da tashin farashi tare da raunana tattalin arzikin Amurka. Masu sharhi sun ce rage kuɗin ruwa zai iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Hukumar tsaron fararen hula ta Gaza ta ce hare-hare ta saman da Isra'ila ta kai a sassan yankin sun yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 35 da bakwai. Yawancin waɗanda aka kashe a sansanonin 'yan gudun hijira suke. Wasu hare-hare makamai masu linzami da Isra'ila ta kai a gabar ruwan Almawasi da ke kusa da kudancin birnin Khan Yunus sun fada kan wasu tantuna da mutane ke zama a ciki. Kazalika an kashe wasu iyalai mutum bakwai a arewacin birnin Jabaliya. Aman Bazural, jami'a ce a ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières, ta bayyana cewa.
Last night it was very close to our office in the south.
Ta ce a daren jiya harin ya yi kusa da ofishinmu da ke kudancin Gaza. A lokacin da aka kai a tantunan harin sun kama da wuta, nan da nan aka kawo mana waɗanda lamarin ya rutsa da su. Yawancinsu a mace aka kawo mana su, wasunsu kuma na cikin mawuyacin hali. Isra'ila ta ce ta koma kai hare-harenta a kan Hamas domin tursasa musu sakin sauran mutanen da take tsare da su. Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙawayen Ukraine da su ƙara matsawa Rasha lamba wajen kawo ƙarshen yaƙin da suke. Shugaban na Ukraine ya wallafa kiran nasa cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. A yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da jakada Steve Witkoff suka zauna suke wani zama a Paris domin tattauna batun zaman lafiya. Da yake magana da BBC, wani ɗan majalisar Ukraine Vadim Halaichuk ya ce fatan ƙasashen Turai da za su shine su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake.
Unfortunately, we don't see that Russia is taking it seriously.
Ya ce abin takaici ba mu ga Rasha na ɗaukan wannan abu da muhimmanci ba, sannan ita kanta Amurka ba ta yi wani ƙoƙari na a zuwa mu gani wajen matsawa Rasha lamba kan tsagaita wuta da kuma cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine ba. Wakilan na Amurka na ganawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma wakilai daga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai waɗanda ke bawa Ukraine goyon baya. A ɓangare guda kuma, wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai a birnin Dnipro na Ukraine cikin dare sun yi sanadin mutuwar mutum uku, ciki har da wata matashiya 'yar shekara 17. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Shariff Baffa da labaran duniya.
Kotun Ƙolin Rasha ta dakatar da haramcin da ta yi wa Taliban, wanda ya buɗe ƙofar cire ta daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a duniya. To amma yunkurin ba yana nufin a hukumance ta amince da ƙungiyar ba ne, amma abu ne da ke nuni da yadda take son ta ƙarfafa alaƙa da ƙungiyar. Rahotanni sun ce Rasha na shirin amfani da Afghanistan a matsayin hanyar da za ta riƙa fitar da gas ɗinta. Sannan kuma shugaba Putin ya bayyana Taliban a matsayin ƙawaye a yaƙi da ta'addanci. A shekarun baya dai Rasha ta sha karɓar Taliban a ƙasarta a yayin wasu taruka da suka gudanar. Manyan 'yan siyasar Isra'ila sun yi kira da a kai hari kan cibiyar nukiliyar Iran bayan wani rahoto da ba a tabbatar da shi ba daga Amurka ya ce Washington ta yi watsi da wannan shirin. Tsohon ministan tsaro Benny Gantz ya bayyana shugabannin Tehran a matsayin ƙwararru a dabarun jan kafa, kuma ya ce dole ne Isra'ila ta kai hari kan Iran. Da take ambato majiyoyin hukumar da ba a bayyana sunayensu ba. Jaridar New York Times ta ce Isra'ila na son Amurka ta taimaka wajen aiwatar da wannan shirin kai harin a watan Mayu. Amma a makon da ya gabata shugaba Trump ya bayyana cewa Amurka ana tunanin tattaunawa ne da Iran. Za dai a ci gaba da tattaunawa kan lamarin a birnin Rome a ranar Asabar mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Aisha Sharif Baffa. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotanni, inda za mu soma daga Faransa. Ana gudanar da taron tattaunawa a birnin Paris na Faransa tsakanin gwamnatocin Turai da Amurka kan duba hanyoyin cimma zaman lafiya a Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da wakilai na musamman, ko in ce da wakili na musamman ga Donald Trump Steve Witkoff, za su keɓe a lokacin liyafar cin abincin rana da shugaba Macron. Birtaniya ta tura mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Jonathan Powell da sakataren harkokin waje David Lammy domin su wakilce ta a wasu tattaunawar. Batun Gaza da nukiliyar Iran na cikin abubuwan da za a magantu a kai, ga rahoton Abdu Halilu.
Yau tun da farar safiya aka fara gudanar da tarurruka a fadar Elysee. Tarurrukan da suka hada da Amurka da Birtaniya da kuma gwamnatin ƙasar Faransa da manzo na musamman na ƙasar Jamus. Da babban jami'in fadar shugaba Zelensky na ƙasar Ukraine. Da akwai tarurruka a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Faransa. To sai dai babu wasu cikakken bayanai game da abin da tarurrukan ke tattaunawa a kai. A bayanai take cewa ƙasashen Turai na son ji daga Steven Witkoff, mutumin da shugaba Trump ya lamunta da shi a cikin wannan sulhu da Vladimir Putin. Victoria Protocol malama jami'a ce da ke jagorantar tsari game da makomar Ukraine da ke jami'ar Cambridge, ta ce Faransa na ƙoƙarin ganin an samu ci gaba a tattaunawa sama da zaman lafiya.
Even if I don't know they have the joint agenda or
Duk da cewa bamu san inda ake ba, suna taron Gambiza a wannan lokaci a Paris. Sai dai muna tunanin taron yana da muhimmanci. Musamman ƙasar Faransa tana ƙoƙarin kasancewa zagin gaba a tafiyar gamayyar. Faransa ta kasance mai jagorantar wannan aiki na waɗannan ƙasashe. Sai dai fatan cewa wannan sulhu zai kasance mai armashi a ƙarshen tattaunawar.
A farkon wannan mako ne Mr. Witkoff ya sanar da cewa bayan tattauna shi ta ƙarshe da shugaban ƙasar Rasha, yana tsammanin yarjejeniya kan Ukraine za ta yi tasiri nan ba da jimawa ba. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov, lokacin da yake magana da manema labarai ta waya, ya sanar da cewa Moscow ba ta gamsu ba da cewa Turai na neman da a kawo ƙarshen wannan yaƙi a Ukraine.
Ну, очевидно, пойдет разговор о различных аспектах.
Tabbas muna jiran ganin ƙoƙarin da Turai da Ukraine za su yi wurin samar da farfajiyar zaman lafiya. Abun baƙin ciki shine muna ganin Turai na da numfashin ganin an ci gaba da yaƙi.
A Ukraine mutane uku ne aka kashe a cikin dare bayan wasu jiragen yaƙi marasa matuƙi na ƙasar Rasha sun kai hari a birnin Dnipro, ciki har da wata budurwa mai shekaru 17 da haihuwa.
A gaida Abdu Halilu. Gwamnatin Najeriya ta baiwa kwamitin da ta kafa kan gudanar da ƙidaya makonni 3 su gabatar da rahoto kan yadda za a gudanar da ƙidaya a ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta ce ƙidayar na da muhimmanci wajen ci gaban ƙasar da yin tsare-tsare da ya kamata da ɗaukar matakan da suka dace a fannin kiwon lafiya da ilimi da tsaro da kuma tattalin arzikin ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A ƙidayar da aka yi na ƙarshe a Najeriya kusan shekaru 20 da suka gabata, ƙasar na da adadin mutane 140,431,790.
Tun bayan wannan lokaci gudanar da ƙidaya ya fuskanci jinkiri da tsaiko, kamar rashin isassun kuɗaɗe da rashin tsaro a wasu sassan ƙasar da kuma annobar corona. Sai dai a shekarar 2023, a ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, an yi nisa da shirye-shirye, sai dai tarnaƙi na rashin kuɗin aiwatarwa da kuma miƙa mulki suka daƙile kammala shirin kafin saukarsa daga mulki. To sai dai a wannan karan shugaban ƙasar na yanzu Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki aniyar tabbatar da an gudanar da ƙidayar mutane da gidaje, inda ya kafa wani kwamiti mai mambobi takwas daga ma'aikatu da hukumomin da suka dace. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Atiku Bagudu, shine shugaban kwamitin, kuma a tattaunawarsa da manema labarai ya tabbatarwa da Shugaba Tinubu cewa kwamitin zai gabatar da rahotonsa a ƙarshen wa'adin da aka sanya.
Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana kiyaye da duk matakan da aka ɗauka da ƙoƙarin da aka yi na tsare-tsaren ƙidaya waɗanda ya gada, kuma yana da niyyar lalle-lalle a ƙida wannan aiki da aka yi domin a yi wannan ƙidaya ta jama'a da kuma gidaje domin a tabbatar da adadinmu kuma saboda muhimmancin wannan aiki. Don haka shine ya ƙaddamar da kwamiti wanda aka ɗora mana nauyin duba hanyoyin da za a yi a samu abubuwan da ake buƙata domin zartar da wannan aiki. Kuma waɗannan abubuwan da ake buƙata sun ƙunshi kuɗi da ake buƙata da kuma taimako da ake nema ga wasu ƙungiyoyi ko wasu wakilan wasu ƙasashe da sun sha taimaka mana ga irin wannan, ko kuma wasu ɓangarori na gwamnati waɗanda su ma suna da abubuwan taimakawa, wakila ma jihohi har da ƙananan hukumomi, domin a duba me ake buƙata, me muke da, me za mu iya wa kanmu da kuma wanda za mu nemi taimako domin a yi wannan aiki biiznillahi ta'ala cikin sauri.
A nasa ɓangaren, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, wanda shi ma mamba ne na kwamitin, ya jaddada cewa samun sahihan alkalma na da mahimmanci wajen yin tsare-tsare a kowane ɓangare na gwamnati, inda kuma ya ce samun sahihan alkalma daga kidaya shine abu mafi mahimmanci. Shi ma shugaban hukumar kidaya ta ƙasar Nasir Kwara, wanda shine sakataren kwamitin, ya ce tuni hukumarsa ta soma shirye-shiryen yin kidayar, kuma ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin hukumarsa za ta tabbatar da samar da sahihin kidaya da kuma amfani da fasaha da zai taimaka wajen kawo cigaban ƙasar. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yau muna Najeriya, inda cibiyar wayar da kan al'umma kan bin diddigi da tabbatar da adalci da shugabanci na gari Kaja ta bayyana matuƙar damuwa akan rashin dokoki masu tsauri da za su hukunta masu cin zarafin mata a manyan makarantun ƙasar. A cewar cibiyar, wannan matsala ta girma duk kuwa da matakan da ake cewa ana ɗauka, lamarin da ke sawa wasu ɗalibai barin karatu, wasu kuma na faɗawa tarkon masu aikata lalata. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wani rahoton na Zahraddeen Lawan.
Taron masu ruwa da tsaki akan yadda za a lalubo hanyoyin da za a kawar da matsalar cin zarafin mata a makarantun sakandare da kuma manyan makarantu da cibiyar ta Kaja ta shirya a Kano, an gayyaci shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai da 'yan ƙungiyoyi da malamai da kuma shugabannin hukumomin gwamnati, inda aka tattauna tare da ƙaddamar da wani gangamin wayar da kai da fafutukar samar da dokokin da za su kawar da matsalar cin zarafin mata a makarantun. Comrade Kabiru Sa'idu Dakata shine shugaban cibiyar ta Kaja a Najeriya.
A za mu yi mai yiwuwa duk makarantar da ta ce tana buƙatar a doka da zai nuna yadda za a magance wannan matsala ta cin zarafi, mu za mu zo da ƙwarewarmu da duk abin da ake buƙata, za mu zo mu tallafa musu a tabbatar da wannan doka. In ya so daga nan za mu ci gaba da wayar da kan ɗalibai su ma san da dokar, duk wacce aka yunƙurin a ci zarafinta ko aka ci zarafinta ga inda za ta je ta kai ƙara.
Wannan matsala dai ba kawai malamai ake zargi kaɗai ba, har da su kansu ɗaliban ana samun bayanan da ke cewa suna cin zarafi da hantarar 'yan uwansu ɗalibai.
Da yawa ba su ma san tanade-tanaden wa'annan dokokin ba. To shi ɗalibi ko ɗaliba in bata san akwai dokar da aka yi tanadi domin ta bata kariya ba, to bata ma san idan an ci zarafinta ko an yi yunƙurin a ci zarafinta ina za ta je ta kai ƙara ba. Ba magana ce ta cewa ni ina makaranta ko ke kina makaranta yanzu kina da wayo Ba za a ci zarafinki ba. Idan aka bar abin nan ya tafi, ko da kin bar makarantar ko ka bar makarantar, gobe 'yarka ko ƙanwarka ko 'yarki ko ƙanwarki ce za su zo wannan guri. So idan aka bar guraren a lalace, ba wanda zai samu kwanciyar hankali ya bar wani nashi a cikin irin wannan tsari da ake ganin cewa ana cin zarafin ɗalibai.
Barista Maryam Abubakar na cikin waɗanda suka gabatar da kasida a yayin zaman tattaunawar.
Takardar da na gabatar magana take akan cin zarafin mata da kuma ɗalibai, a hana su sukuni wajen mai da hankali gurin karatunsu, tozarta su ko kuma a sa su su fita hayyacinsu. Uwa uba idan ma abin ya tsananta, zaka ga ɗalibai suna barin makarantar masu da ba za su iya zama su cimma burinsu ba saboda wannan fargaban ko tsoro. Sannan kuma mun yi bayani akan cewa ba wai lallai lallai sai ya samu alaƙa da ita ta jiki da jiki ba, akwai abubuwa da in yayi, wala ta maganganunsa, wala ta yanayin yadda zai maganganun ya, wala yadda zai tsangwame ta, suna cikin abubuwan da ake nufi ko kuma ake kalla a matsayin cin zarafin mata ko cin zarafin ɗalibai a cikin wannan makaranta.
Bayanai na cewa a Najeriya matsalar cin zarafin mata ta yi ƙamari, inda har a shekarun baya BBC ta yi wani rahoto na musamman inda aka bankaɗo asirin wasu malaman jami'a biyu a jami'ar Legas da kuma wani malamin jami'a a Ghana da suke cin zarafin ɗalibansu mata domin neman makin jarabawa. Rahoton na BBC ya janyo cece-kuce, inda wasu 'yan Najeriya suka bayyana wannan halayya a matsayin rashin tarbiyya a jami'o'in ƙasar. Har ma Majalisar Dattawa ta amince da wani ƙudurin doka da zai ba da kariya ga ɗalibai a manyan makarantu. To sai dai tsare-tsaren miƙa mulki daga gwamnatin Buhari zuwa ta shugaba Tinubu suka haifar da tsaiko, ba a sanya wa dokar hannu ba. Kuma yanzu haka an sake mayar da dokar gaban majalisa. To sai dai babu tabbas ko yaushe ne za a kammala yi mata aiki tare da mayar da ita ga fadar shugaban ƙasa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To tun da mun yi batun cin zarafi, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana nuna damuwa dangane da karuwar cin zarafin yara da suka yawaita a sassan ƙasar. Na baya-bayan nan da aka gani a jihohin da ke yankunan arewacin ƙasar sun ɗaga hankulan iyalai, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a.
Ɗan shekara 8 sai yaron na ya ɗauki biskit wanda bai wuce ₦50 ko 70 ba. Wannan ya sanya shi baban nashi ya samu igiya ya ɗaure mishi ƙafafuwa guda biyu kuma ya watsa mishi ruwan zafi. Wannan ya sanya ƙafa ta ci gaba da riɓewa, ta ci gaba da ja igiyar, ta ci gaba da cin kafai, ta ci gaba da cin kafai, har ta kai ga matakin da kafin kafafuwan shi da zuwa sama-sama suka riɓe.
Ya girman matsalar take a yankunan ku? Shin wani irin lahani irin wannan cin zarafi ke ga rayuwar yaro? Me ya kamata a yi domin kawo ƙarshen irin waɗannan nau'ika na cin zarafi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, sai ku kasance da mu a cikin shirin da zai zo muku gobe Juma'a da maraice idan Allah ya kai mu. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:18 a Najeriya da Nijar, 2:18 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu taɓo labaran wasanni. Gwamnatocin ƙasashen Nijar da Najeriya sun kawo ƙarshen tsamar da ke tsakaninsu tare da alkawarta haɗa ƙarfi da ƙarfe don tunkarar matsalolin da ke addabar su da kafa wani dandali na tattauna muhimman batutuwa. Kimanin watanni 20 kenan da hulɗar diflomasiya ta yi tsami tsakanin su bayan sojoji sun kifar da zababben gwamnati ta Bazoum Mohamed a watan Yulin shekara ta 2023. An cima daidaiton ne a ziyarar da ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya kai Nijar ɗin. Ga dai ƙarin bayani da yawa Abdullahi Bello Diginza.
Mun tattauna abubuwa da suka shafi zamantakewan makota tunda Allah ya haɗa mu. Nijar ba za su iya kwashe kayanta ta bar makotaka da Najeriya ba. Haka.